Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin rayuwarmu a yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya kamata mun tsaya ne yayin da muka ce Husna ta yi kwalliya irin ta masu ciki, rigar ta les, bubu, kana ganin lesin kasan lesi ne na manyan mata. Ta yi kwalliyarta sosai tana jiran dawowar mijin nata. Ta murza ɗaurinta ya zauna irin na manyan mata, sai kuma uban ciki, kamar cikin mutum biyu. Haka kuma a haka take al'amuranta ba tare da damuwa ba, amma gwaggo da inna amarya ke ganin rakinta. Har ta yi sallar magariba shiru ba labari, gashi har wayar shi yanzu shiru. Ta miƙe ƙafarta akan dadduma ta ce, "Inna, har yanzu shiru bai iso ba, kuma wayar shi ba ta shiga." "Kar ki ɗaga hankalinki, zai dawo lafiya." Ta ce, "To Allah ya kawo su lafiya." Inna ta ce, "Amin." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bata tashi ba sai da ta idar da sallar isha'i. Inna ta miƙa mata filo ta kishingiɗa tare da janyo wayarta tana ci gaba da gwada kiran shi. Ta gwada har bacci ya fara kwasar ta. Kamar a mafarki ta ji ana shafa cikinta haɗi da fuskarta. Tun tana tunanin mafarki take yi har ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta domin gaskata abin da take ji. Sai da ta ƙarasa buɗe idonta tar akan fuskar mijin nata, abin farin cikinta. Yunkurawa ta yi domin tsananin farin cikin ganin shi da ta yi, yana binta da kallon so, haɗi kuma da tausayin irin halin da ya same ta a ciki. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Gaba ɗaya jikin shi ya sanyi, ya yi saurin riƙe ta. "Angel, ki ba a hankali, kar ki ji ciwo." Shi ya taimaka mata ta tashi zaune. "Angel, me yasa kika kwanta a ƙasa? Kin ga ba ke kaɗai ba ce, kar jikinki ya yi ciwo." Ta shagwaɓe fuska tare da ziraro da hawaye a idanuwanta. "Me yasa ka kashe wayarka?" "Oh, ki yi haƙuri madam. Yanayin aiki ne, kuma ba gashi na dawo ba. Ko ba kya farin cikin dawowa ta ne kika yi kuka?" Ta share hawayenta tare da cewa, "Ina yi mana." "To ki nuna min." Ta kalle shi. "Mu je ɗakin ka, na shirya ma abinci da kaina, har sau biyu na yi, da rana baka zo ba, na kuma shirya ma da daddare." Ya yi dariya. "Ni na ƙoshi da abinci, saboda sai da na ci na ƙoshi, na kuma yi wanka sannan baba ya bar ni na shigo ciki." Ta matsa fuska. "Ka ci abinci bayan na yi ma girki?" "Ai girkin matata na ci, Safwan ya kawo min, ya faɗa min antinsu ce ta shirya min girki." Sai ta saki fuska don jin cewar abincin da ta bata lokaci ta girka mai shi ya ci. "Amma madam, kin kyauta kenan." "Me na yi? Saboda Allah a haka ne kika yi kewar tawa? Me na yi yanzu? Haka ake taron mijin bayan ya daɗe baya gida? Ya kamata in samu kyakkyawar runguma da kuma lafiyayyen kiss kamar haka." Ya fara ƙoƙarin gwadawa, ta yi saurin rufe mai baki tare da zaro ido. "Ɗakin inna ne fa, Ruhi." "Ok, tashi mu je namu ɗakin." Ya miƙe tare da taimaka mata ta miƙe har suka fito bisa haɗu da inna ba. Yanzu inna za ta zo ta ga bana nan. To ita ma tana wurin nata mijin. Ke ma mu je ki nuna min irin kewata da kika yi. Yana riƙe da ita har cikin ɗakin. Ya ce, "Thanks you madam. Na ga an yi min gyara sosai. Na gode hajiyata." Dariya ta yi cikin zaƙuwa ya matse ta har sai da ta sa 'yar ƙara. Ya yi saurin matsawa tare da shafo ƙaton cikinta. "Sorry baby na, amma ka mun uzuri in gana da mommy, kaji?" Dariya ya bata sosai da yake zance da ciki. A hankali ya fara ɗago doguwar rigarta ta ƙasa, ta yi saurin riƙewa, ya ɗago kanshi zuwa fuskarta, ya yi mata wani irin kallo. "Rowa zaki mun, Angel?" Ta ce, "Ba komai a jikina ne." Ta ce, "Ba komai a jikina ne yaya." Dariya ya so yi saboda yanayin yadda ta yi maganar cike da tsoro. "Ni fa ciki na zan gani kawai. Duk ya sa matana ta zama wata babbar mace." Ya zare rigar, ba ta da yadda za ta yi da shi, sai faman kare jikinta take yi. Kallon cikin kawai yake yi tare da ɗora hannuwan shi akan cikin, yana mamakin irin girman da ya yi. Ya yi saurin janye hannun shi sakamakon kicking ɗin da cikin ya yi, abin ya bashi tsoro. Ita kuwa dariya ta fara yi mai ganin irin shirmen da yake yi da ciki.
Madan, haka baby na ke miki tsalle a ciki kuma baki je asibiti sun duba ki ba? Ai na yi musu magana sun ce wai lafiya ƙalau. A'a, ba kya jin zafi? Ta girgiza mai kanta. Ok, kallon cikin idonta yake yi tare da saukar da su zuwa kan ƙirjinta. Hannun shi ya cire a kan cikin tare da mayarwa kan ƙirjinta. Kamar ya taɓa wayar wuta saboda jin wani irin shock da ya yi. Dukansu sai da suka yi reacting saboda daɗewar da ya yi bai taɓa su ba. Lumshe idanuwan shi yake. Madam, saboda ke fa na gudo daga Jaji yau ba tare da an sallame mu ba. Amma na ga sam ba kya farin cikin zuwa na. Ta yi saurin rungume shi tare da sanya hannuwanta ɗaya ta bayan ƙeyar shi. Ta ɗan yi ɗage domin ba da tsayin shi. Ta haɗe goshinsu wuri ɗaya, cikinta na zungurin shi. Yana "Yayana, ka san na fi kowa farin cikin dawowarka ko? To ai baki nuna min ba bayan kin san abin da nake buƙata." Idanuwan shi har sun yi ja saboda tsabar bukatuwa, jikin shi har wani rawa yake yi. Manna bakinta ta yi akan nashi, wanda ya janyo dole ya haɗe sauran maganar da yake faɗa. Ya yi saurin karɓewa, ya fara aika mata da kiss tana taya shi. Ganin tsayuwar ba za ta yi ba, ya sa shi sungumarta ba tare da ya ji nauyin da ta yi ba. Gefen gadon ya ajiye ta tare da aika mata da saƙonnin irin kewarta da ya yi. Duk da cikin na yi mai cikas bai fasa ba. Tsabar buƙatuwar da ya yi da ita har wani shiɗewa yake yi, numfashin shi na ɗan skipping. Ita kuwa duk irin kewar shi da ta yi ba ta so ya wuce haka, saboda ta san ba za ta iya ɗaukar shi ba yanzu. Ita ba mata ƙaunar ya ce zai ratsa ta. Shi ko ba abin da yake yi sama da ya ji shi a shi ko ba abin da yake so sama da ya ji shi a babban gida. Ya fara ƙoƙarin tuɓe sauran 'yan kayan da suka yi saura a jikin shi. Dama tuni ya yi fatali da manya. Jikin shi na rawa ya koma jikinta kamar wani mayan ƙarfe. Ganin ya fara ƙoƙarin wuce gona da iri, ta fara ture shi tare da girgiza kai. "A'a yaya, please. Wallahi ba zan iya wuce haka ba. A'a yaya, please. Wallahi ba zan iya wuce haka ba. Ina jin zafi a ƙasan marata." "No Husna, karki min haka yanzu, ba zan iya ɗauka ba. Ki daure ki bani kulawa, in ba haka ba zan iya shiga wani hali." Cike da tsakuwa, ga idanuwansa duk sun yi ja. Ita dai ba ta tunanin za ta iya ɗaukar shi. Gaskiya ba za ta iya ba. Sai ƙoƙarin rejected ɗin shi take yi. Ganin sam idanuwan shi sun rufe, baya ji baya gani, yasa ta fara yi mai kuka. "Oh Husna, me yasa zaki min haka? Saboda ke na tsallake dokar aiki na na zo domin in ganki. Me yasa kike min haka? Kina son in shiga wani hali ne? In kin ƙi ki amince min, komai zai iya faruwa da ni. Ki taimaka min please." Ita dai ba za ta iya ba, tana jin abu ya danne mata mara. Ya ce zai ratsa ta, gaskiya za ta iya mutuwa. Kafin ta gama tunani har ya fara saita kanshi a hanya. Ita kuwa jin azabar da take ƙoƙarin ratsa ta ya sa ta fasa mai ihu, domin ji ta yi kamar an tura mata guntume mai ice. Shi kuwa jin irin matsuwar da ta yi ya sa shi ƙara vibrating. Jin shi yake kamar wata budurwa ya samu, ya ma kasa ratsa ta da kyau. Jin abin na daɗa gaba ya sa ta ƙwara mai ihu da sai da dole ya dakata. Ta yi saurin ture shi, ta juya tare da dunkulewa tana dafe da mara, ga uban hawayen azabar da ke fitowa. Shi kuwa kamar ya suma haka ya ji. Rufewa ya tare da dafe marar shi. Ya ɗauki lokaci cikin wannan irin yanayin, sai da ya samu yar natsuwa kafin ya yunkura da ƙyar ya nufi bathroom ba tare da ya kuma kallon ta ba. Sai da ya watso ruwa, ya dubi time a wayar shi, ya ga ƙarfe 11 har da rabi. Ya nufi kayan shi da ke cikin durowa ya saka, ya matsa kusa da katifar. "Zan tafi," shi ne kawai abin da ya furta mata. Ta jiyo da sauri, ya kawar da kanshi gefe. Ki riƙa juyawa a hankali, kar ki ji ma yaro na ciwo," ya faɗa cike da izza da kuma ba da umarni. Gaba ɗaya fuskar shi ba walwala. Don ɗan dukawa ya ba tare da ya kuma kallon fuskar ta ba, ya janye blanket ɗin da ta rufe da shi zuwa wurin cikinta, ya yi kissing, sannan ya rufe, ya miƙe tare da cewa, "Ni zan koma Jaji, sai kun ganni." Ya juya tare da ɗaukar wayar shi ya ce, "Ina key ɗin motar ki?" Ta ce, "Me yasa za ka tafi yanzu? Me amfanin tsayawa a nan?" Idon shi ya kai kan key ɗin, ɗauka kawai ya fice. Kiran yaran shi ya ce su same shi a Jaji da safe, shi ya wuce. Ta san ran shi ya ɓaci sosai, saboda haka har ya bar gida da daddare. Ita ya za ta yi da shi? Ba laifinta ba ne. Wannan cikin.
Wannan cikin nan ne ya janyo mata irin wannan abin. Dama ta san sai haka ta faru idan ya dawo, don ita kaɗai ta san abin da take ji. Gashi ta ɓata mai rai har ya wuce duk da irin haƙurin shi. Kasa bacci ta yi, sai miƙewa kawai ta yi, ta yi wanka tare da ɗaurin alwala ta fara sallah. Ta fara daga zaune saboda yanzu ba ta iya sallah a tsaye. Addu'o'i ta fara jerowa akan Allah ya kiyaye mata shi, ya kuma wuce zuciyar shi, ya kuma raba ta da cikinta lafiya. Haka ta kasance cikin kewarsa. Zama ta yi ta nutsu, ta tura masa lafiyayyen text message na ban haƙuri da ban baki. Tsakanin mata da miji sai Allah, shi ma tuni ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. A haka aka dai suka shirya abinsu, suka da kamar yadda suke da. Kasa daurewa ya sai da ya taho. Zuwan mamaki ya mata, don bata san da zuwan nasa ba, sai kawai ganin shi ta yi ya zo. Ɗaukar ta ya suka tafi gidansu. Tun daga bakin falon su ya fara nuna mata ya yi kewarta. Ɗaukan ta ya cak ya rumfi da ita bedroom ɗinsa, sai kan gado ya ajiye ta. Bai ajiye ta ko ina ba sai a kan gado ya fara romancing ɗinta. Daga nan kuma labari ya fara canjawa. Tun tana daurewa tana cijewa, amma yana zuwa wurin da bata so ta fara hawaye, saboda ta san me zai iya faruwa. Ita kaɗai ta san yadda cikin nan ya tokare ta amara. Gashi tana tsoron ta hana shi ya kuma yin fushi, gashi ba za ta iya ɗaukar fushinsa ba. Ta azabtu kwana 2 kawai da baya kula ta. Ko ina na jikin shi kaɗuwa yake kamar mazari. Don Allah Husna, karki min haka. Yunwa. Don Allah Husna, karki ce mun a'a. Yunwa ce nake ji. Ina tsananin buƙatar ki. Ki taimaka min. Ire-iren son batun da yake mata kenan. Cikin sa'a ya samu bakinta ya tafke. Ya riƙe hannayenta ba tare da ya sakar mata nauyi ba. Wani irin ihun azaba ta sa jin yana taɓo mata wurin da ba ta so, wato mararta. Ta fara turjewa. Don Allah ka cire, zan mutu idan ka ci gaba. Wayo inna, wayo babana, ka taimake ni. Ina, shi ma sambatun yake mata. Ba zan iya dainawa ba Husna, kina so ki rasa ni ne? Allah idan na daina zan iya mutuwa, ki yi asara. Tun tana turjewa tana iya hawaye har da ta tada shi, ta daina fita. Tun tana jin sambatun shi har numfashinta ya ɗauke ɗaf. Yana samun natsuwa ya ƙanƙame ta tare da jin kamar ya haɗiye ta saboda so. Husna, me kike buƙata a rayuwar nan? Wallahi zan yi miki. Motoci nawa kike buƙata? Ko ma me ki faɗa min. Ina da kuɗin da zan biya miki dukkan buƙatunki. Ki faɗa min kawai, yanzu zan aikata. Matar Kamal. Jinta da ya yi lagab a jikin shi ya sa shi saurin ja da baya yana kallon ta. Subhanallahi, ya saurin janyo wandon shi ya zura, ya riƙe hannunta yana taɓa ƙirjinta. Ai da sauri ya dira zuwa bathroom ɗin da ke cikin ɗakin. Ruwa ya ɗebo da kuma tawul ya fara goge mata gumin da ta haɗa. Bakin shi ya sa a kan nata ya fara zuƙa mata numfashi. Abinka da soja akwai dauriya da wuya. Kaga akwai dauriya da wuya kaga tashin hankalinsu komai firgitar su kuwa. Da nutsuwa ya riƙa bata taimakon gaggawa har numfashinta ya daidaita. Ai da kuka ta farfaɗo. Ba ka so na, ni na san ba so na kake yi ba, shi yasa za ka kashe ni saboda ka ƙaro aurenka. Ɗago ta ya zuwa jikin shi ya ce, shh Husna, ya isa, idan har na kashe ki in rayu da wa? Kina ganin ni ma zan iya rayuwa idan kika tafi kika bar ni? Kar ki mun fatan mutuwar ki Husna, ke ce mahaɗin rayuwata, ke ce kawai nake iya kallo a matsayin mace. Ita dai sai ajiyar zuciya take, gashi tana jin ciwo a bayanta, ji take kamar maranta za ta ɓalle, sai cije baki take yi saboda wani irin azababben ciwo da kuma da ke yunƙuro ta. Duk sambatun so ba jin shi take ba, sai haɗa gumi take yi. Jin yadda take tsiyayar da gumi kamar ta haɗiyi kunama ya sa shi ɗago ta. Husna, lafiya? Mararta take nuna mai tare da juya kanta. Hankalin shi ya tashi, yanzu ya fara da ya sanin abin da ya yi mata. Me yasa ya matsa mata? Ya fara tuhumar kanshi. Gashi yanzu ya ɓallo ruwa, idan ya yi ma kanshi asarar cikin da yake da shi fa. I'm sorry Husna, laifina ne, ni ne sanadi. Bari in yi wanka mu je asibiti kin ji? I'm sorry. Cikin sauri ya faɗa bathroom, ya tsaftace jikin shi, ya fito ya zaro kayan shi ya zura, ita ma ya fito mata da kaya ya saka mata. Hijabinta ya zura mata shi, ya ɗaga ta cak sai waje, ba tare da ya kira direba ba, ya kama hanyar zuwa Zaria. Ina katin asibitin ki? Bata iya amsa shi ba, kwantar mata da kujerar yayi, ta jingina sai faman sannu yake juro mata. Yana cije leɓe, ya fara shafa mata cikin da hannu ɗaya Duk rabin hankalin shi na kanta. Cikin ikon Allah suka isa asibitin Musulmi, saboda a nan take ganin likita. Shi ya ɗaga ta cak duk da girman cikinta. Abinka da mazaje sai bin su ake da ido. Ka san mutane, wasu na yi mai kallon burgewa, wasu kuma na ganin iya yi ne kawai da tsabar rashin kunya. Ba ɓata lokaci likita ya fara duba ta yana tsaye, duk haushi ya cika shi, musamman yadda yake ta faman latse mata ciki. Hand gloves ɗin shi ya cire tare da cewa, "Ranka ya daɗe, ai labour ta fara yi kuma da sauran lokaci, ina ganin za mu bata gado." "Haihuwa?" "Eh, labour take yi." Dafe kan shi ya ce, "Labour a 7 month?" "Eh, ana yi sosai, don haka dole a haɗo mata kayan haihuwa yanzu." Sai da aka bata gado, gaba ɗaya blaming kan shi yake yi, shi ne sanadin jawo mata labour. Shi yanzu dole ya je gida ya faɗa musu, kuma ya san da kunya a ce daga zuwanta ya dawo. Daga zuwan da ya dawo ya ce musu ba ta da lafiya, wai tana labour. Ya san kuma dole inna zai tunkara, don ba zai nufi inna amarya da abin kunya. Don ba zai nufi inna amarya ba abin da kunya, goggo kuma shegen magana. Ya duba lokaci har magariba ta kawo kai. Yana isa unguwarsu, Allah ya taimake shi ba jama'a a ƙofar gidan. Har zai shiga ya ji san ba zai iya tunkarar kowa ba. Kawai ya yi reverse zuwa gidan su Samir. Inna Fulera na alwala ya isa da sallama. Ta ce, "A'a, sojoji ne da magaribar nan?" Ya duka cikin ladabi ya gaishe ta. Ta ce, "Lafiya ko?" Ya ce, "Eh inna." Ya mata bayani, ta ce, "Subhanallahi, haihuwa yanzu, ikon Allah. To ai ban ga ta zama ba, yanzu ka koma wurinta. Ina idan da sallah Safwani ya kawo ni, sai mun shirya kayan karɓar haihuwa. Ka je ka kula da ita yanzu. Za mu zo, Allah ya raba lafiya." Ya ce, "Amin." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya fita. Yana godiya har ya bar unguwar bai haɗu da kowa ba. Ya koma asibitin ya same ta lokacin abin ya lafa, har bacci ta fara yi. Zama ya akan kujerar da ke kusa da gadon, ya riƙe hannunta cike da jin tausayi, ya shafo cikin. "Baby, daddy ne ko? I'm sorry my child." Farkowarta da ya yi ya sa shi saurin riƙe ta saboda ciwon ya kuma tasowa. Ta fara rintsa idanu, duk ta canja kamanni cikin minti kaɗan. Da sauri ya nufi waje ya kira wata nurse ta duba ta, ta ce bari ta kira doctor. Iya ƙarfin hali Kamal ya nuna, jin shi yake bai taɓa jarumta ba irin na yau. Husna na shan wuya kusa da shi kuma ba zai iya taimakon ta ba. Dole ya kira kanshi jarumi saboda shi kaɗai ya san me yake ji a ƙirjin shi. Likita na zuwa ya ce za a ɗaura mata ruwa saboda ba ta da ƙarfi a jikinta. Ruwan zai taimaka mata sosai. Ana ɗaura ruwan, Inna Fulera da kuma Inna Habi suka shigo. Yana ganin su ya sunne kai ya gaida Inna Habi tare da yi wa Inna Furera sannu da ƙoƙari. Inna ta fara sababi. "Daman na san sai hakan ta faru. Na yi magana an hana ni. Gashi nan yarinya an ɓallo mata naƙuda saboda doguwar tafiya kuma saboda rashin tausayinka. Ka ɗauko hanya da ita." "Inna, na ga kusan nisan ɗaya ne. Idan na ce zan kai ta asibitinmu da ke cikin gari ba ta da kati, gwara nan da ta saba zuwa. Kayan addu'ar Allah ya saukar min da yarinya lafiya kawai, in ba haka ba ranka zai ɓaci fiye da tunaninka." Shi dai haƙuri kawai yake bayarwa. Sai a lokacin ya samu ya fita yin sallar magariba. Gashi lokacin isha'i na matsowa. Iya dauriya Husna tahi, duk rakin da Gwaggo ke faɗa ba ta yi shi ba. Daga masallaci ya wuce musu odar kayan ciye-ciye da kuma gasasshen nama har da kaji. Sannan ya koma, yana zuwa ya same su a waje. Kafin ma ya ce wani abu, nas ta fito da gudu, ta yi saurin cewa, "Amarya ta haihu fa ranka ya daɗe." Bakin shi kamar ya cire saboda tsabar fara'a. Su inna kuwa sai hamdala suke yi. Shine kan gaba wurin nufar ɗakin, duk da nas ɗin na mai bayanin ba a gama shirya ta ba. Ina baya jin ta, burin shi kawai ya ga matar shi da kuma kyautar da Allah ya yi masa. Cike da fara'a ya nufi gadon, tsayawa ya cak saboda tsabar kaɗuwa da kuma mamaki. Ganin yara har biyu a kusa da ita, nurses na gyara su. Kafin ya yi wani yunƙuri ya nufe ta, ta fara wani sabon nishi wanda ya sa su taruwa a kanta cike da mamaki su ma. Wata daga cikinsu ta ce, "Akwai wani fa?" Sandarewa ya a wurin, ko motsi kasa yayi. Imani ya gama rufe shi. Husna ta haifa mai yara har biyu kuma ga wani na zuwa, shi kuwa mai ya rage mai na farin ciki yanzu da bai gan shi ba. Sun yi nasarar janyo mata guda ɗayan da ya rage, suna cewa wannan namiji ne, biyun mata ne. Allahu Akbar. Ita kuwa sumewa kawai ta yi bayan na ƙarshen. Da gudu suka fara bata taimakon gaggawa tare da yabawa jarumtarta, haihuwar farko 'yan uku kuma ba tare da ta yi ta ihu ba.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau.
Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.